من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwana musulmi maza da mata, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 4 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarce ni da tsayuwa a wannan lokacin domin gabatar ma 'yan uwa musulmi wannan muhimmin jawabi, wanda jawabi ne kan wani taƙadarin yaro wanda ake kira Aliyu Musa Bilya, wanda ya tura wani saƙo ta kafafen social media inda yake ba mutane labari cewa ina can asibiti kwance cikin rashin lafiya mai tsanani, har ma na samu tsinkewar numfashi. Don haka ya ce ina neman taimako ga al'ummar musulmi. Ya tura account number ɗin shi da bankin shi na First Bank. Alhalin kasancewa ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban da wata alaƙa da shi, kuma ban taɓa aikata haka ba. Wannan ƙarya ce. Na yi rashin lafiyoyi da dama, lokuta masu dama, amma ban taɓa fitowa ta social media na ce ina neman wani agaji ko taimako game da rashin lafiyata ba. Haka ma dukkanin wasu buƙatoci na rayuwa da ke zo mini, ba ni zuwa cikin kafa ta social media in tallata kaina in ce ina bara musulmi su taimaka mini, ban taɓa yi ba. Hasali ma wannan ba ƙaramin cin zarafi ba ne ko ba ƙaramin cin mutunci ba ne, wanda dole ne mu ɗauki mataki na shari'a. Da yardar Allah, duk inda wannan bawan Allah ya shiga, za mu yi farautar shi, za mu kamo shi, mu kai shi ga hukuma. Wanda yau ma da safe na yi waya da shi bai sani ba. Na ce mishi ai ina neman in yi confirming ne in tabbatar, domin ni ma ina son in tura nawa taimako. Sai ce mini tabbas Malam Bashir bai da lafiya, yana Abuja asibiti, antar shi ta ruɓe kuma yana fama da sarƙewar numfashi, sa'an nan babu kuɗi, don haka a taimaka. Ya ce ana biɗar naira miliyan 8 da dubu 700 domin a wa Malam Bashir aiki. Wannan shine abin da ya faɗi, alhalin da ni yake magana. To babu shakka na ji ciwon wannan abin ƙwarai. Kuma in Allah ya so ba za mu bari wannan abin ya je ga banza ba. Mun san da cewa a can baya mun ta gamuwa da matsaloli irin wannan na maƙiya waɗanda suke ta shirye-shirye na mugun abu zuwa gare ni kuma zuwa ga sauran masu kira zuwa ga addinin Allah. Akwai waɗanda shekarar da ta gabata suka sa guba ma cikin abinci suka bani na ci, suka yi niyyar hallaka ni da iyalina, wanda hakan ya bayu ga na kwanta asibiti tsawon kwana 16.
Bayan an sallamo ni daga asibiti kwana ɗaya kuma bai ishe su ba, suka je suka yaɗa ma duniya cewa na mutu. Suka tayar da hankalin mutane cikin dare. Aka cika min gida cikin dare mutane. Wasu ma na kuka, wasu na zuwa da alhini, abubuwa dai daban-daban. Wanda wannan wancan lokacin muka ce mu ƙyale. Ko ba shi ne lokacin farko ba. An ba ni guba kashi ɗaya, biyu, uku, huɗu. Duka Allah dai ya sa ga ni ban mutu ba ɗin. Wanda ya fara bani gubar yanzu haka yana lahira. Wannan guba kuma ta ƙarshe wanda ya bani ita yanzu haka ina jin labarin shi kanshi bai ko da lafiya. To gani kuma da rayuwata. Guba ta lokacin suka haɗa, guba ce mai matuƙan muni. Ɓeran da ya ci wannan gubar, wallahi da aka fitar da shi ya rini, ya rikiɗe, ya koma yalo. Wanda ya ci naman da aka sa ma wannan gubar. To akwai ire-iren waɗannan mutane wanda muka ce daga yanzu ba za mu koma ƙyale su ba, za mu riƙa ɗaukan mataki na shari'a a kansu. Za mu yi bincike, duk wanda muka sama da hannu ga irin wannan, babu shakka ba za mu ƙyale shi ba. Za haka wannan yaron Aliyu Musa Bilya za mu yi farautar shi. Ya gama duka 'yan tsalle-tsallen da yake yi, dama mun riga mun ɗauki bayanai ne, muna da hoto ne, muna da komai nashi, wanda da shi za mu amfani domin ya zama darasi ga masu irin wannan halin. Sannan 'yan uwa musulmi, muna ƙara jan kunne gare ku cewa a duk lokacin da za mu neman taimako, to taimako ne wanda ya shafi aiki na addini, ba taimako ne na individual ba. Sa'an nan na biyu, a duk lokacin da za mu nemi taimakon, za a ga sunana da account number mai ɗauke da sunana, ba account number mai ɗauke da sunan wani ba. Mun yi haka ne domin mu guje ma irin wannan yaudarar. Sa'an nan zan fito ni da kaina kuma in yi jawabi, in yi bayani kamar yadda na yi kan matsalar littafin da muke son mu wallafa, kamar yadda a cikin karatu wani lokaci idan an samu wata matsala ta neman taimako muke yi, wanda duka duniyar musulunci ma a haka ake. Duka faɗin duniyar musulunci a haka ake. A haka ne addinin musulunci yake samun mafita domin gabatar da al'amura na yau da kullum na addini. Amma dai ba ƙaramin cin mutunci ba ne, ba ƙaramin cin zarafi ba ne a samu wani ya fito da sunanka ya ce wai kana can kwance asibiti baka da lafiya, wai kana neman taimako. Wannan ya nuna duka dangin da kake da su, da 'yan uwa da abokanan arziki da kake da su sun kasa, ko baka gode da abin da suke yi ba. Sannan rufin asirin da Allah ya maka ma, ko baka gode ma Allah ba, sai ka fito ga social media kana talla cewa wai a taimaka maka, baka da lafiya, kana can asibiti kwance da sauransu da sauransu. To haka tabbas ba za mu ƙyale wannan ya tafi ga banza ba, za mu ɗauki mataki. Haka ma duk wanda ya sake taka mu, mu ma za mu ɗauki mataki. Sai dai ba za mu ɗauki mataki wanda ya saɓa mu shari'a ba. Za mu ɗauki mataki na shari'a. Kuma wanda yake yana iyawa zai ga in muna da ƙarfi, in ba mu da ƙarfin ɗaukar matakin. Lalle za mu bi. Kuma duk sati idan muka zo karatu sai mun yi bayanin inda aka kwana. Sa'an nan in duk abin da muka mallaka duniya zai ƙare, sai mun bi wannan, mun tabbatar da cewa mun gurfanar da shi gaban shari'a ko mun claiming damage. Muna da lauyoyinmu, mun riga mun shirya da su, mun rubuta komai. Sa'an nan mun tunkari hukuma, mun tsara komai. Illa kurum shi dai ya jira, babu shakka ya yi na ƙarshe. In can ya saba yi yana kuɓuta, to yanzu ya kai ga ya yi wanda ba zai koma ba, insha Allahu ta'ala.
Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu. Sa'annan ina ƙara godiya ga 'yan uwana musulmi da suka nuna mini so da ƙauna da kula ta yadda suke mini addu'o'i kowane lokaci. A lokacin da nake asibiti da lokacin da nake gida, a cikin kowane lokaci. Kuma ina godiya gare su irin dukkanin taimakon da suke yi ga al'amuran da suka shafi addini waɗanda muke bijiro musu da su. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Daga ƙarshe, ina mai sanar da ku cewa wannan ɗan talikin ya amfani da wata dama ce ta cewa na yi rashin lafiya kwanakin baya, har na je asibiti Abuja, inda suka yi mini test test, suka bani magani. Na dawo kuma bayan kamar wata ɗaya na sake komawa a ƙarshen watan Januwari ɗin nan, satin da ya gabata. Na je can suka ƙara yin test, suka yi mini aiki na CT coronary angiography, wanda wannan test ɗin shi ke bayuwa ga a yi aiki na balloon angioplasty, wanda har na taɓa faɗa muku cewa ga ma yawan kuɗin da na kashe da sauransu, amma dai ban ce ina neman taimako ba. An fahimta? Ban ce ina neman taimako ba. Ban tura saƙon ko wani ce je nemo min taimako ba. Ban yi wannan ba ko ban taɓa yi ba. In tura a social media in ce ina neman wani taimako ga al'umma a taimaka min, ban taɓa yi ba. Kuma don Allah al'umma a kiyaye. Sannan duka wannan aiki an yi an gama lafiya. Yanzu haka ina nan ina shan magani kuma ina samun sauƙi, ina samun lafiya. Alhamdulillahi, wanda ya gane ni lokacin da na fito wancan lokacin da aka gama wannan aikin da kuma yanzu zai tabbatar da abin da nake faɗi. Ina nan ina shan magani, ina samun lafiya. Mu ci gaba da addu'a gare ni da sauran marasa lafiya a ko'ina suke. Sannan ina ƙara ba da haƙuri ga waɗanda suke ƙoƙarin gayyata ta wurare, ko baya ga matsala ta tsaro, insecurity da muke da ita yau, ga wannan matsalar ta lafiya wadda sannu-sannu ne take shiga. Da ma waɗanda suke zuwa gida nema na haka, ya zamanto ba su samu ganina ba. Ganina ya ɗan wuyatu bisa ga inda aka fito, saboda kun ga akwai matsalar tsaro kuma akwai matsala ta wannan rashin lafiya wadda na fito cikinta, wadda nake fata insha Allahu da nan zuwa ɗan lokaci kaɗan za ta zamo tarihi. Karance-karancenmu da muka saba za su ci gaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki addinin Musulunci da masu taimako addinin Musulunci duk inda suke. Sa'an nan ya kare mana ƙasashenmu na musulmi daga masibobi na zamani waɗanda muke fuskanta, musamman ƙasanmu da kuma yankinmu na arewa inda muke fama da matsala ta tsaro. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana tsaro, ya gwada mana ƙarshen waɗannan matsalolin, waɗanda suke hannun masu garkuwa kuma Allah ya kuɓutar da su, waɗanda ba su shiga ba kuma Allah ya amintar da su. Allah ya amintar mana da garuruwanmu da biranenmu da ƙauyukanmu. Allah ya amintar mana da hanyoyinmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu arziki mai yawa mai amfani, ya ko ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu rayuwa ta gari. Gobe kiyama ya sa aljanna ce makomanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.